Masu sauraro, da fatan ana ci gaba da shagulgulan bikin babbar sallah lafiya. A cikin shirin za mu jingina dukkan shirye-shiryen da muka saba kawo muku don samun damar gabatar muku da gaishe-gaishen sallah. Amma kafin nan sai mun fara da shan labaran duniya.
Ga labaran. Dubun dubatan musulmi mahajjata sun jure ma tsananin zafi wajen aiwatar da kwatancen jifar shedan a yayin ayyukan hajji a Saudiya a yau ɗin nan Laraba, wacce take ranar sallah a faɗin duniya. Yayin da zafi ya zarce 42 a ma'aunin Celsius, wato 107 a ma'aunin Fahrenheit, ɗimbin mahajjata sun yi tattaki, wasu kuma sun ɗau motocin bas zuwa wagegiyar shiyar nan ta Jumarat wadda ke wajen birnin Makka, inda wasu manyan gadoji uku ke kaiwa ga wasu manyan ginshiƙai uku waɗanda aka musulta shedan da su. Ta wajen amfani da duwatsun da suka tattara da dare a Muzdalifa, mahajjatan sun yi ta jifar ginshiƙan waɗanda ke kwatanta shedan. Wannan al'adar tana nuni da labarin Annabi Ibrahim wanda ya jefi shedan da nuna ƙiyayyarsa ga yaudara irin ta shedan. Yayin da musulmi a faɗin duniya ke gudanar da ayyukan ibada da kuma shagulgulan babbar sallah a yau Laraba, a jawabinsa na babbar sallah, mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya yi kira ga hukumomin tsaro a Najeriya da su ƙara ƙaimi, su kuma jama'a su zama masu bin doka da oda. Daga Sokoto ga Muhammad Nasir da rahoton.
Shugaban Majalisar Koli akan lamuran addinin Musulunci a Najeriya, Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar, a cikin sakonsa na sallah ga 'yan Najeriya ya jaddada yin kira ga jami'an tsaro da su ƙara himma wajen samar da tsaron ƙasa.
Ina ba da kira ga jami'an tsaro a kan daure ɗamara domin kawo sauƙi wajen faɗa da ake da 'yan ta'adda a ko'ina. Yau alhamdulillah mun sallah lafiya. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ma shugabannin mu jagora.
Har wa yau Sarkin Musulmi ya gargaɗi shugabanni musamman na siyasa da su kula da amanar da Allah ya ba su, su kuwa jama'a su kasance masu biyayya.
Muna ƙara kira ga shugabannin mu su tashi tsaye su taimaka ma wa'annan bayan Allah da suka yarda da mu da kuma shugabancin da ake yi.
Mai martaba Sarkin Musulmi dai bai ce uffan ba akan abin da ya faru a Sokoto kwana 3 da suka gabata, wanda ya sanadin salwantar rayuwar wani bawan Allah. A jihar Kebbi ma, duk a arewa maso yammacin Najeriya, shugaban majalisar sarakuna Sarkin Gwandu Muhammadu Ilyasu Bashar shi ma batun tsaron ne ya baiwa muhimmanci a sakonsa na sallah ga jama'a.
Ina kira ga uwaye, kula da yaran naku, in ana kula da su ba mu da wata wahala. Su wane ne barayin, su wane ne masu kashe mutane? Uwanmu ne, iyanmu ne, don haka mu kula.
To ko me 'yan Najeriya za su ce akan sallar ta bana?
Sunana Murjanatu Bello Zuramawa. Alhamdulillah, tun da dai ga yanan zamulai da rago mun saye da tankan mu da komi don mun daddaka.
Hawa idan Aliyu, gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah. Gaskiya ne mun gode Allah tun da mun samu mun yi ibada, mun gode ma Allah.
Abubakar Alkanci. To na gaskiya sallar bana alhamdulillah mun ta cikin ni'ima da koshin lafiya.
Jama'a musulmi dai na ci gaba da annashuwa akan wannan ranar tare da addu'o'i domin ƙara samun ci gaba a Najeriya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar ma, Sultan na Damagaran ya yi jawabin babbar sallah. Tamar Abari, gare ki.
Bayan idar da sallar, mai martaba Sultan na Damagaran Alhaji Abubakar Sanda ya yi jawabi tare da barka da sallawa al'umma musulmi.
Jama'a musulmi, muna muku barka da sallah, muna fata Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu lafiya da alkhairi, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Jama'a, muna kira gare dukkan bakin inda akwai masallaci a yi sabkar Qur'ani guda akan niyya, dukkan abin da yake ya dami mu Allah ya mana magani.
Daga nan kuma na nemi jin ra'ayin wasu jama'a game da sallar ta bana.
Abdullahi sunana. Wallahi sallah alhamdulillah, na ji daɗi kamar yadda na samu kaina cikin wannan masallaci na ga tarin jama'a.
Amina, wallahi mun yi sallah lahiya lau. Mun je idi, mun zo mu da yaran mu, kuma mun yanka ragon mu.
Sunana Muhammadu Mala Bagale.
Ya aka yi sallah?
Sallah an yi shi lahiya lau, amma cikin tsanani wallahi. Tunda bisa she mun je mun gani gaskiya ba su tabuwa.
Ba su tabuwa, amma na ga kamar kayan ka.
A ni alhamdulillah.
Sunana Muhammad Sadis Salifu wadda ake ce ma Sade sai je Zanda.
To yaya an yi sallah?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah, sallah lafiya lau muka yi.
Yaya kayan karagonka?
An yanka rago an ƙare.
Tamar Abari, Muryar Amurka daga Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Tamar. Yau ɗin nan Laraba, jami'ai a Ukraine sun bayyana cewa wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai a birnin Kramatorsk ya kashe mutane akalla tara baya ga wasu 50 da suka ji raunuka. Hukumar kai ɗaukin gaggawa ta wallafa hotunan tawagogin ayyukan ceto na binciken cikin baraguzai a wuraren da harin ya ritsa da su, ciki har da wani wurin cin abinci. Kramatorsk na yamma ne da fagagen daga, inda ake ta gwabza fada a lardin Donetsk da ke gabashin Ukraine. Ukraine ta kuma bayyana cewa Rasha ta kai wani harin makami mai linzami jiya Talata a Kremenchuk.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, da fatan dukkan musulman duniya an yi sallah lafiya. Yanzu kuma lokaci da za mu koma gefe mu baiwa Zara Uhuri ta gabatar mana da shirinmu na musamman.
Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid. Yau ne sallah, yau ne Eid, duk ku taho mu yi sallar Eid.
Gaisuwar sallah daga faɗin duniya.
Yau ne ranar Eid, ya ku jama'a sai mu yi far'a, domin yau ne ranar Eid, domin yau ne ranar Eid.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Zahra Aminu Fage ce ke muku barka da wannan la'asariyar. Da fatan an yi sallar Idi lafiya, tare da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, amin. A cikin shirinmu na gaishe-gaishen sallah kashi na biyu a yau Laraba 10 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijiran manzon rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Yuni na shekarar 2023. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya a safiyar yau. Jama'a masu sauraron mu, sai a gyara zama a kasance tare da mu domin sauraron shirinmu na musamman na gaishe-gaishen sallah.
Ya jama'a al'umma, barkanmu da yin sallar Eid. Don ba shakka ladar mu ta fi yawaita ranar Eid. Don ba shakka ladar mu ta fi yawaita ranar Eid.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Idris, mazauni ƙasar Angola. Ina mika saƙon barka da sallah wa iyayena, Alhaji Sani Idris da Hajiya Khadija Idris, da kuma 'yan uwana, yayuna da kannina, Sadiq, Ismail, Fatima da Rashida. Kuma ina muku fatan barka da sallah. Da kuma abokaina Habib, Abubakar da kuma Sarki. Kuma ina taya ku murnan barka da sallah. Da kuma budurwata Ummi, ke ma ina taya ki murnan barka da sallah. Da kuma makwabcina Malam Audu mai gyaran rediyo, kai ma ina maka fatan barka da sallah. Daga ƙarshe ina muku barka da sallah masu sauraron mu da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sunana Abdulhalim Muhammad Chinadi, mazaunin ƙasar Jordan. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena, Sanato Muhammad Muhammad da mamana Hajiya Aisha Muhammad da 'yan uwana Farhan, Nabiha, Kubra, Arfad da Sudais, da fatan kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da abokaina Nuruddin, Hamsticks da Ayman, kuma ina muku fatan barka da sallah. Da kuma makwabtana Asad mai canjin dala da kuma Faisal Real Estate da kuma Bestina, ban manta da ke ba, Ilham Sarki, kuma ina taya ku murnan barka da sallah. Allah ya sa an yi sallah a sa'a, Allah ya maimaita mana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, amin. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi wa ƙasar mu addu'a, wato Nigeria. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma sauƙin rayuwa. Amin ya Allah. Daga ƙarshe ina yi muku fatan barka da sallah, ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraronmu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya, da miƙa godiya ta musamman wa ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka bisa ƙoƙari da hidima da kuke yi a koyaushe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sunana Maryam Abbas, ni mazauniyar ƙasar Maroko ne. Ina miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga iyayena, Malam Abbas Garba da mamana Hajiya Fatima Muhammad da 'yan uwana yayuna da ƙannena, Yaya Ahmad, Yaya Muhammad da Khadija. Da fatan kun yi sallah lafiya. Da ƙawayena Lantana Lami da Baraka. Daga fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraron mu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, sunana Halima Hamza. Ni mazauniyar ƙasar Saudi Arabia ce. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena Malam Hamza da mahaifiyarsa Malama Fatima Muhammad da 'yan uwana yayyena da ƙannena. Yayan Fatima Hajiya Talatu da kuma Anti Khadija. Masoyina Ilu, ba zan manta da kai ba. Ina miƙa muku saƙon barka da sallah da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraron mu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Umar Abdulaziz, ni mazaunin ƙasar Zimbabwe ne. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga mahaifana Alhaji Ibrahim Sadiq da ke garin Katagum da Hajiya Sadiya Umar da ke garin Katagum, da fatar kun yi sallah sannan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta na wannan sallah ga yayyina Alhaji Tanko Ibrahim da kuma Alhaji Abdullahi Ibrahim da Alhaji Umar Ibrahim da kuma Alhaji Afakallahu Ibrahim, da fatan kun sallah kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga ƙannena Sister Hasiya Ibrahim, Sister Zainab Ibrahim, Sister Khadija Ibrahim, Sister Amatullah Ibrahim da sauran ƙannena wanda ba ambata sunan ku ba, da fatan kun sallah sannan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga makwabtana Alhaji Mai Kanwa da kuma Alhaji Barau, da fatan kun sallah kuna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga mai gidana abin tunkahona Alhaji Munka'ilu da ke sai da goro. Allah Ubangiji ya ba mu sa, Allah dafa, da fatan kai sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga masoyiyata, a bar ƙaunata, a bar alfaharina, Hajiya Sa'adiya Halimatu Sadiya, da fatan kin sallah kina cikin ƙoshin lafiya. Sannan da ƙarshe ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga sashen Hausa na Muryar Amurka, da fatan kun yi sallah lafiya kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji maimaita mana ya karɓa mana. Da ƙarshen na miƙa saƙon gaisuwa ta ga ɗaukakin al'ummar duniya, da fatan an yi wannan hidimar sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma maimaita mana, amin summa amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Jumba daga ƙasar Kuwait. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena Ambassador Muhammad Jumba da mahaifiyata Hajiya Rabia Yaro. Da fatan kun yi sallah lafiya, da kuma yan uwana Hamu, Itti, Jamal Jeman, Dr. Fatima, Aminu, Aishu da Anti Dano. Da fatan kuma kun yi sallah lafiya. Da kuma abokaina Musa na Goggo, Faruk Wali da Bukar. Da fatan kun yi sallah lafiya. Ba zan manta da budurwata ba, Maryam Baby. Da fatan ke ma kin yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraron mu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, sunana Abubakar Garba, mazaunin ƙasar Pakistan. Ina mika saƙon barka da babban sallah wa iyayena Alhaji Garba da kuma Hajiya Amina da kuma 'yan uwana, yayuna da kannina Adamu, Musa, Haruna da Dauda. Kuma ina muku fatan barka da sallah. Da kuma abokaina Yusuf Ibrahim da Kamal. Kuma ina taya ku murnan barka da sallah. Da kuma bebi na, wato farin ciki na, Maryam Musa.
Ke ma ina taya ki murnan barka da sallah. Allah ya sa an yi sallah lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah. Assalamu alaikum. Naku Abubakar Lahiru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Khadija Ibrahim Shehu Azare, ni 'yar ƙasar Nijar ce. Ina miƙa saƙon barka da sallah ga zuwa iyayena Malam Ibrahim Shehu Azare da mahaifiyata Hajiya Amina Abdulkadir Hassan da kuma yayyena Siyama, Hamdiya da Humaira, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina miƙa saƙon barka da sallah ga zuwa masu sauraron mu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Awal Sa'id, ni mazaunin garin Malaysia ne. Ina yi wa dukkanin al'ummar musulmi da ke faɗin duniya barka da sallah. Sannan ina miƙa gaisuwa ta musamman ga iyalaina da 'yan uwana tare da iyayena da abokan arziki da ke zaune a ƙasar Najeriya. Sannan kuma gaisuwa ta musamman ga babban yayana wanda yake ƙasar Amurka. A gode.
Assalamu alaikum. Sunana Sadiq Musa Sa'ad. Ni ɗan asalin ƙaramar hukumar Bichi ne da ke garin Kano. A yanzu ina zaune a wato Ingila. Ina so in yi amfani da wannan dama in miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da ke Najeriya. Gaisuwa ta musamman zuwa ga mahaifina Dr. Musa Sa'ad Muhammad da mahaifiyata Hajiya Gaji Umar. Ina miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga abokina Dr. Safiyanu Sa'idu Ali Mai Biyar da iyalinsa wanda suke zaune a ƙasar Amerika. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi wa ƙasar mu addu'a, wato Najeriya. Mata addu'ar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ina addu'ar Allah ya sa a shagulgulan sallah lafiya a gama lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Ni ne naku Dr. Sadiq Musa Sa'ad. Ma'assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Said Khalid. Yana yi wa dukkan al'ummar musulmi barka da sallah, sannan ina yi wa babana da mamana da suke a Najeriya barka da sallah da kuma 'yan uwana baki ɗaya. Daga ƙarshe ina miƙa gaisuwa ta musamman ga babban yayanmu tare da iyalinsa baki ɗaya. Wannan shi ne saƙon gaisuwa ta barka da sallah.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Dakiru, ni mazauniyar ƙasar Rasha ne. Ina mika saƙon barka da sallah wa iyayena, babana Dakiru Garba da mamana Ramatu Dahiru da 'yan uwana, yayuna da ƙannena Lubabatu, Zuwaira da Murja. Da fatan kun yi sallah lafiya, da abokaina Aisha, Amina da Maryam. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah masu sauraro da al'ummar musulmai baki ɗaya. Bisala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Rashida Aliyu, mazauniyar ƙasar Indiya. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena Alhaji Aliyu mai kuɗi da Hajiya Binta Aliyu da kuma 'yan uwana, yayyina da ƙanina Falmata, Hafsat, Izuddin da Mariya, da fatan kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da kuma ƙawayena Aisha, Fadila, Ruƙayya da Maimuna, da fatan kun yi sallah lafiya, da kuma saurayina, ban manta da kai ba, Abdul Jinade, da fatan ka yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Allah ya maimaita mana, amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, sunana Fatima Muhammad Suleiman, mazauniyar ƙasar Canada. Ina miƙa saƙon barka da sallah ga iyayena Honorable Muhammad Suleiman da Hajiya Aishatu Muhammad da 'yan uwana Ihsan, Adil, Khalil da Fati, da fatan duk kun yi sallah lafiya. Sannan ƙawayena Zainab, Mami da Ruƙayya, da fatan duk kun yi sallah lafiya. Sannan ina miƙa godiya da kuma saƙon barkar ga sallah, da fatan kun yi sallah lafiya. Na gode, da kuma dukkan al'ummar musulmai baki ɗaya, ina muku barka da sallah.
Gaishe da Yakubu Muhammad. Masu sauraron mu, kada dai a shagala, wannan gaishe-gaishen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
Assalamu alaikum, sunana Sheikh Abdul Hakim daga ƙasar Qatar. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena, Alhaji Kamal Sarki da mahaifiyata Hajiya Baraka Sa'id, da fatan kun yi sallah lafiya, da kuma 'yan uwana Murtala, Kabir, Umar Officer, Yaya Fatima, Yaya Hadiza, Yaya Amina da Yaya Sa'adatu, da fatan kuma kun yi sallah lafiya. Da kuma abokaina Mubarak Alfa Finance, Umar Faruk wanda aka fi sani da B, da kuma Ibrahim Mu'azu Ahu, Da fatan kun yi sallah lafiya. Ba zan manta da masoyiyata ba, Rahama Ɗayyabu Ɗanraka. Da fatan kin yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraronmu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Rabiu Hassan wanda aka fi sani da Danfo. Ina da zama a ƙasar Ingila. Ina yi wa 'yan uwana musulmai barka da sallah. Sannan ina yi wa mahaifina barka da sallah, mamana da sauran 'yan uwa. Sannan ina yi wa mai gidana Honorable Abdul Donjazi barka da sallah. Jagaban Tinubu, Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin wannan lokaci, kuma Allah ya sa mu yi shi lafiya. Daga ƙarshe ina yi wa ma'aikatan Muryar Amurka gaisuwan barka da sallah. Allah ya maimaita mana. Na gode.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Dada daga ƙasar Zimbabwe. Ina miƙa saƙon barka da sallah wa iyayena Alhaji Abdullahi Dada da kuma Hajiya Saudatu Ibrahim da kuma 'yan uwana yayyina da ƙannena Yakubu, Musa da Aliyu. Da fatan kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Da abokaina Manna, Nasir da Mubarak, da fatan kun yi sallah lafiya. Da kuma makwabcina Mahmud Mai Taliya da Mansur Keke Napep, da fatan kun yi sallah lafiya. Daga ƙarshe ina yi muku barka da sallah ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da masu sauraron mu da ma al'ummar musulmai baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Sunana Muhammad Hanif Umar, mazaunin jihar Saudi Arabia. Ina miƙa gaisuwa ta sallah ta barka da sallah ga iyayena, sunan mahaifina Alhaji Umar Adamu Yame, sunan mahaifiyata Hajiya Hadiza Taraki Umar. Ina miƙa mata babban gaisuwa na barka da sallah. Sai sunan ƙanina Abba Umar Adamu, shi ma ina miƙa masa kyakkyawan gaisuwa ta barka da sallah. Ga 'yan uwana dukkan ƙannena Hassan da Usaini da kuma Nana Khadija Umar, ita ma ina miƙa mata kyakkyawan gaisuwa na barka da sallah. Kuma ina miƙa gaisuwa ga ƙannena guda biyu, Aisha da Aminatu, su ma ina miƙa musu kyakkyawan barka da sallah. Ubangiji ya Allah ya nuna mana rayuwa mai albarka. Sai ina miƙa gaisuwa na ga 'yan uwana ta shashin mahaifina, ina miƙa musu kyakkyawan gaisuwa na barka da sallah. Ina miƙa ma 'yan uwana musulmai ta shashin fannin mahaifiyata, ina miƙa musu kyakkyawan gaisuwa na barka da sallah. A taƙaice ina taƙaitawa gaba ɗaya abin da zan faɗa na ƙarshe shine 'yan uwana musulmai da suke nan sashin Hausa na Amurka baki ɗaya, su ma ina miƙa musu babban kyakkyawan gaisuwa ta barka da sallah. Ubangiji Allah ya sa a yi sallah lafiya, mu ci rayuwa kuma mai albarka, mu sa Allah kuma ya sa mu dace cikin rayuwa mai albarka duniya da lahira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Al'amin Ibrahim Tanko, ni mazaunin ƙasar Kuwait ne. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga mahaifana Alhaji Ibrahim Tanko da mahaifiyata Hajiya Fatima Zara Ibrahim Tanko. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ta musamman ga yayuna da ƙannena, da fatan kun yi sallah kuna cikin ƙoshin lafiya. Wato Aishatu, Maijida, Maimunatu, Aisha, Khalil da dai sauransu. Sannan ba zan gaza ba, bari in garzaya na miƙa saƙon gaisuwa ta ga masoyiyata abar alfaharina wadda nake so mu kasance a ko da yaushe, wato Hajiya Ummi. Allah ya bar mu tare, da fatan ke kin sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan na mika saƙon gaisuwa ta ga makwabcinmu Alhaji Ibrahim mai saida kaba a bakin layi, da fatan kai ma kai sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina mika saƙon gaisuwa ta ta musamman ga ma'aikatan sashen Muryar Amurka tare da musulman duniya baki ɗaya, da fatan kun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Masu sauraron mu, da wannan kuma muka kawo muku shirinmu na gaishe-gaishen sallah a wannan shekara. Sai kuma idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu wata shekarar, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku, da waɗanda kuka ji muryoyinsu, muna miƙa saƙon gaisuwar sallah daga Muryar Amurka zuwa ga ɗaukacin ilahirin al'ummar musulmi a duk faɗin duniya. Da fatan Allah ya maimaita mana, amin. Godiya ta musamman ga wadda ta daidaita mana sauti, wato Julie Leathers Gresham. Ni Zahra Aminu Fage nake muku fatan alkhairi daga nan birnin Washington DC, da fatan za a yi bikin sallah.